Yara yara. Yara yara. Alawa alawa. Alawa alawa. To, alawa alawa. To yara, kowa ya shiru, barkanmu da shigowa cikin wani sabon shirin Alawar Yara tare da ni Kawu Tanko. Yara na gida, muna muku barka da shigowa sabon shirin Alawar Yara tare da ni Musa Hamisu mai laƙabi da Kawu Tanko. Mai laƙabi da wane? Mai sandar siddabaru. Yanzu idan na yi zan iya wani siddabaru, amma dai ba yanzu zan yi ba. Yara na gida, na tabbata a wancan satin kun ga inda na yi siddabaru, na ɓatar da wa'yansu yara, na shigo da wa'yansu yara, na yi tsalle, na yi ƙofin alawar yara. To idan wa'yannan yara ma sun zauna za mu yi siddabaru. In na ga kuma in na ɓatar da wani ba zai dawo ba, za a bar su haka. To yara na gida da yara na nan, barkanmu da shigowa. Wannan fa shirin namu ya samu wani sabon salo fa, sai mun shiga ajin karatu tukunna. Zan ga a cikinku wasu yara ne suka iya karatun Hausa. Yara na gida, kuma za ku dage, saboda me? Zan nuno muku 'yan harufofi, za ku gaya min sunansu. Ni daga nan ina jin ku, kuma na gida, kuma na nan ina jin ku. Kuma zan gaya muku abin da yara na gida suka faɗa. Kuma yara na gida zan gaya muku abin da yara nan suka faɗa. Saboda haka za mu shiga ajin mene?
Karatu.
Ha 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 ha, karatun na me?
Hausa.
Hausa tsantsa. Zan ga yau zan ga tsagwaron tsabar tsantsan Hausa. Zan ga mene?
Tsagwaron tsabar tsantsan Hausa.
Wallahi yaran nan Hausa ne. Ku tafa kanku. To, shikenan. Za a fara. In na nuno, zan nuno, zan nuno, zan nu. Amma fa ina da wasu ƙa'idoji. Duk wanda ya san amsa ta ya ɗaga hannu. Duk wanda ya san mene?
Amsa ta ya ɗaga hannu.
Wanda ya faɗa bai ɗaga hannu ba, na cire shi. Shikenan, sai mu cire shi. Sai ka ɗaga hannu, zan nuno ka, za ka gaya min wannan harafin da Hausa. Da mene?
Hausa.
Zan ga waɗanda suka iya rubutun Hausa. Ha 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 ha. Wanda suka iya kuma faɗan abubuwa da Hausa. To yara na gida, ina fata kuma kun shirya. Zan nuno, zan nuno. Ku tafa kalmomin tukunna. Yara na gida kuma ku tafa musu. To, za mu fara da na farko. Za mu fara da wanne?
Na farko.
Za mu fara da mene?
Na farko.
To, gangan gangan. Wani yaro ya tashi, zan ɓatar da shi. A bar shi? To, an bar shi. Yara na gida kuma kun ji suka ce a bar shi. Za mu fara da harafin wannan harafin, wanda ya sani zai ɗaga hannu, zai gaya mun sunan wannan harafi, mu kuma za mu tafa mishi. Yara na gida, an nuna muku harafin nan. Ku ta tunani, ku ta tunani. To, shikenan. Ga, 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 ga. Yawwa, ga shi can. Me sunan wannan?
A.
Harafin mene?
A.
Ya ce mene? A. Ban ji ba dai. Yara na gida kun ji shi ma ya ce a, in kuma haka kuka ce a, duk kowa ya tafa mishi. A ƙara mai. To, saboda haka za mu ci gaba. Don haka za mu yi mene? Za mu ci gaba. To yanzu ya gaya mana sunan wannan harafi. Ya ce shi ne mene? A ajin karatu muke fa, za ku koya min karatu, zan koya muku karatu, za mu haɗu mu koya ma yara na gida karatu. Yara na gida, ku saurare ne naku, amma in kun sani ku faɗo min zan ji. To shikenan, yanzu wa zai gaya min wani abu ne wanda ya fara da sunan A? A ɗaga hannu, a ɗaga hannu. Yara na gida kuma ku ɗaga hannu, zan nuno ka. Ga wani yaro can sunan shi Adamu ya ɗaga hannu. Na gano ka kai ma Adamu, ina kallon ka. Dakata tukunna. To yanzu ke.
Abinci.
Kika ce mene?
Abinci.
Ta ce abinci, yunwa take ji. Kun san ana azumi, a tafa mata. A ƙara dai.
Yarinyar nan azumi ya ɗan koɗa ta. Yara na gida, kun ji ta ce abinci. To shikenan, an kusa shan ruwa. Yara na gida da yaran nan, wannan shiri na musamman ne na azumin watan Ramadana. In muka gama har sai an mana tashe. Yara, kun iya tashe ko? Amma a yi shiru, bayan za a yi shi ba. To shikenan, za mu ci gaba. Za mu ƙara ganin wa zai ƙara gaya mana sunan wani abu da ya fara da wannan harafi. Harafin mene? To gaya min sunan wani abu da ya fara da A. Ya ce A.
Mira.
Ya ce Amira, ya tuno da sunan ƙanwashi. A tafa mai. A ƙara mai. Muna nan akan harafin nan na A. Muna nan akan harafin nan na shora mutum ɗaya. Zan ga fasihi, zan ga fasihi, zan ga fasihi. Ka ce mene?
Arewa.
Arewa 24. Na gode maka. Kai shiru kawai. Gangan ganga. Na ce wannan, wannan.
Aminu.
Ya ce Aminu. A tafa mai. A ƙara mai. To, yaran nan suna da ilimi. To ga wani yaro can a gida. Kar ku kalle shi, kar ku kalle shi. Kowa ya kallo nan, kowa ya kallo nan. Ga wani yaro can ya ɗaga hannu, shi ma a gida ya ce zai faɗa. To shikenan, bari mu ji me ya faɗa. Aha, yaro ya ce alawar yara, shi ma ku tafa mai. Ku ƙara mai. Yara na gida ma ga wani yaro can shi ma ya ce harafin A ya fara da alawar yara. Shi ma dole mu tafa mai, ko ba gaskiya ba? To shikenan, yanzu za mu ci gaba, za mu je harafin wannan harafin. Wanda ya san harafin nan kawai ya ɗaga hannu. Wanda bai ɗaga hannu ba ma kawai ni shi zan nuna. Mene?
Ha!
Ya ce harafin ha, haka ne? A tafa mai. Ha, sai da ya ce ma ha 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 ha. Kuna ji na? An ce harafin mene? Harafin me aka ce? To kowa ya zauna. Amma sai da aka ce ha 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 ha, sai aka ce harafin ha. Wa zai gaya min wani suna? Kowa ya shiru, kowa ya shiru. Abun da ya fara da harafin ha. Wa zai gaya min abin da ya fara da harafin ha? Menene fara da harafin ha? Eh? Ta ce harafin ha, amma gaya min wani suna da ya fara da ha. Kai, kowa ya zauna, kowa ya zauna. Kai, koma, zauna, zauna da. Eh? Ke mene? Me kika ce? Yarinyar nan dai ta yi ƙoƙari ta ce harafin ha, amma duk da haka a tafa mata. To amma za mu ci gaba. Wa zai gaya mun wani abu wanda ya zo da haraf?
Hafsa.
Ya ce Hafsa, a tafa mai. To.
Hamma.
Ya ce hamma. Ya gaji kenan. Sai ya ce ha. Azumi ne, yara na gida, kakkuji, kakkuji komai. Azumi ne. Waye ya iya hamma? Kowa ya yi hamma. To a tafa mai. A ƙara mai. Yanzu wa zai gaya mana wani abu da ya fara da harafin ha? To kowa ya shiru, kowa ya shiru, kowa ya shiru. Na gano ka, na ga.
Haƙori.
Ta ce haƙori, ta iya cizo, a tafa mata. A ƙara dai. Yara kun ji ta ce haƙori.